Hello friends, barkamu da kasancewa, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shirin. Yau zan yi bayani game da wani exchange da ya zo wanda zaka samu kuɗi da shi sosai da sosai. So kamar ka sani dai, kamar irin su Binance da sauran exchange da ka sani, duk wani exchange da ya kasance ake amfani da shi a yanzu. So kamar ka sani cewa inda ya kasance cewa farkon fitan shi, to a farkon fitan shi duk wani coins da ya kasance cewa yana da shi, so yana ba da wannan coins in kyauta, kamar su Bitcoin da Ethereum da sauran coins da yake ciki, manya-manyan coins da dai an san cewa ana amfani da shi a faɗin duniya, wanda kowa da kowa zan ce ya riga da ya san wannan coins. So wannan exchange ma suna ba da coins ɗin nan a kyauta, a kyauta, a banza kawai. So idan tabbas cewa ka register, za su baka $10, ma'ana cewa in kai ka register za su baka $10. So kamar ka sani dai, wannan coins suna ba da Bitcoin, sannan kuma suna ba da Ethereum. So iya adadin kuɗi da za ka iya samu ne na gaya muku da cewa za ka samu $10 bayan ka register. So sannan kuma an ka invite na wani cewa za ka samu $10, kaga kenan in ka invite na mutane 10 za ka samu $100. So kamar ka sani dai, wannan exchange dai ana suspected din cewa ko kuwa sun yi announcement da cewa za su yi a launching din wannan abun a ƙarshen watan nan, so za su yi launching din shi. So idan wannan shine farkon zuwa wannan channel, muna da ƙoƙarin danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar kararrawa, kan zuba da damar duk wani sabbin shirye mu za ku ga samuwa. So kamar ka sani dai, a cikin bidiyon za mu nuna muku da cewa yanda suka yi announcement da cewa nan da ƙarshen watan nan za su yi launching din wannan exchange din su. So a gaskiya dai kada ka bari wannan exchange din ya wuce ka daga baya kuma ka zo kana da na sani. So mu je ga bidiyon mu nuna muku yanda ake register, so da kuma yadda zaka samu kuɗi da wannan exchange ba tare da ɓata lokaci ba.
To da haka idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta da alamar like. Kafin mu ci gaba, ina roƙon ku da ku yi subscribe a wannan channel ɗin kamar yadda ka saba. Gaskiya kuna iya bakin ƙoƙarin ku, sannan muna godiya. Dan uwa, ka taimaka kai in ba kai ba.
Kamar yadda ka saba kullum, linkin ka yana descriptions, ko za ka kai join din group din na WhatsApp, saboda new update da muke kawo gaba ki ɗaya zaka fi samu da sauri kafin a ce mu yi video akai. So wannan mun ce da su ne a sauran kwana 3 ya rage a launching din wannan Super Exchange. So za ka danna link da yake description. Bayan ka danna link da yake description, so akwai group din na WhatsApp ma, sai kai join in kenan, don saboda duk wani update da ake kawowa zaka da wuri. So kamar da kuke gani a sama nan, za su buƙaci da cewa ka sa email ɗinka. So nan wajen hamsa email. So nan wajen kenan hamsa email ɗinmu. So kamar da kuke gani, bayan ka sa email ɗinka daidai nan wajen, sai za su ce ma da cewa ka saita passport. Ok, hamu saita passport. Ok, hamu saita passport. Hamu saita passport. Bayan ka saita passport, sai ka danna register. So bayan ka, ok, ya ce mana a passport in na ga akwai ɗan matsala. Ok, passport ɗin akwai masa. So kamar kuke gani, a in dai zaka saita passport ɗin ya kasance cewa upper case da lower case, ya zama to cewa akwai big letter da small letter. In dai sunanka ne ma zaka sa, so ya zama to cewa farin sunanka akwai big letter ko dai small letter. So bayan ka yi haka, kamar yadda kuke gani, a ka sa daidai dai, in ka sa a big letter da small letter, upper case kenan da lower case, a farkon sunanka ya zama to big letter, ko kuwa a farkon alphabet na sunanka ya zama to big letter, ya zama to duka dai akwai big letter da small letter a ciki. So sannan kuma sai ka sa ko number ko mai dai kawai dai ya kasance cewa passport ɗin ya kai ƙwaya 8. So kamar yadda kake gani, bayan ka seta passport, sai ka danna yanda ka sa register. So bayan ka danna yanda ka sa register, zai ɗan yi searching kaɗan, akwai wani ɗan verification da zai kawo maka. So har mu ɗan jira ya kawo mana. So daga zarar ya kawo maka ɗan wannan verify ɗin nan, a wannan abun ne kawai. So wannan abun ne zaka ɗan ja shi ya zamanto a ya shiga daidai wannan cikin box ɗin nan kenan. So kamar yadda kuke gani, mun riga da mun ja har ya shiga cikin box ɗin. In ya shiga cikin box ɗin nan, shikenan, an riga da mun yi verifying. So verifying successful. So zai ɗan yin gaba, bayan ɗan yin gaba zai ce mana cewa ya turo code ta cikin Gmail ɗinmu da muka register kenan. So har mu komo mu shiga cikin Gmail ɗinmu a don mu ɗauko code da suka tura mana ta cikin Gmail ɗin nan kenan, sai mu sa a nan wayan don saboda wajen nan ya riga da ya wuce. So har mu ɗan yin refresh. So daga zaran ka shiga Gmail ɗinka dai ka ɗan yi refresh, ga shi nan kamar yadda kuke gani a Super Exchanger. So sun turo mana da code. So za ka yi copy ɗin wannan code. So bayan ka yi copy ɗin shi, sai ka koma cikin wannan yanda kake register kenan, Chrome browser ka ko Phoenix, da yanda dai kake yin Kake register ta ciki. So bayan ka danna ciki kamar haka, sai ka sa submit. So daga zaran ka yi submit, shikenan, za su ce ma akan cewa ka riga da ka register, sannan kuma za ka yi ka ɗauko application ɗin su APK ko dai kuma ko za ka yi download ɗin shi kenan ta Play Store. So duk yadda ya maka dai, kawai dai za ka yi download ɗin shi ta Play Store, sannan kuma za ka yi ka ɗauko APK ɗin shi. So ni da yake na riga da na yi register, sannan kuma akwai asalin account ɗina. So wannan kawai da yake muke gwada muku ne na za ku yi register. So wannan shine asalin application ɗin. So kamar da kuke gani, wannan exchanger ce a mai kyau wanda ake ce da shi za a yi launching din shi nan da ƙarshen watan nan. So kamar da kuke gani a nan wajen, suna ce mana da cewa sauran kwana 3 ya rage a yi launching din wannan exchanger. So kamar da kuke gani a gashi nan, suna ce mana a sauran kwana 3 ya rage. So wannan duka abubuwan da yake sama nan gaba ki da announcement ne da cewa kwanakin da ya rage. So bayan ka danna inda aka sa wallet, so kamar da kuke gani, wannan shine BTC da suke bayarwa a kyauta, sannan kuma ga iya adadin kuɗin da ya kasance cewa suke da shi. So wannan BTC da suke bayarwa wannan, inda ya kasance cewa sun yi launching din wannan application, BTC in zai kuɗin shi kenan zai fi haka. So da yake cewa su ba su yi launching din shi ba ne ya kasance kuɗin shi haka, amma inda tabbas sun yi launching din shi, yanda kuɗin BTC yake haka kuɗin zai kasance. So kaga kenan in sun yi launching din shi, ba ƙaramin kuɗi zaka samu da wayannan abubuwan ba. So kamar da kuke gani, ga Ethereum nake da shi kusan 74. So wayannan abubuwan gabaki ɗaya suke ba da shi ne a kyauta. So idan ka yi register, ka yi invite na wani, za su baka Ethereum ƙwaya 10. So kamar da kuke gani, wannan exchanger da ya kai kan ku bari ya wuce ku. A mun gode da kasancewa da GZ TV. So kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, so muna roƙon ku nuna mana alamar subscribing, sannan kuma ku nuna mana alamar karawa kan zai ba da damar duk wani sabbin sabbin shirye mu za ku dinga samuwa. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.